Idan kana buƙatar ka iya yare, ka iya yaruka, ko ka riƙe ilimi, ko wani irin ilimi ne, na Qur'ani ne, na boko ne, duk wani ilimi ma da ka sani zaka riƙe shi a ƙwaƙwalwa in Allah ya so ya yarda.
Ga sirri na masifa, jalabi na mamaki, ku gwada wannan sirrin za ku sha mamaki. Za ku ce ni na kawo muku.
Ma'anar yare, in aka ce yare, yare ɗaya kenan ko? In aka ce yaruka, yaruka da yawa ko?
Jami'i.
Yaruka da yawa. Yawa. To abin da ake yi, in dai ka yi sirrin daraja Annabi da Alƙur'ani, zaka riƙe yare in Allah ya so ya yarda. Na ba da sirrin, sai wasu suke tambaye tambaye akan cewa shin wai ganyen yaɗiyar idan ciki bai ɗauke ba ya za a yi? To ai sai ka juya, idan nan ciki bai ɗauke rubutun ba, sai ka juya nan ba, sai ka ƙarasa sauran wanda ya rage. Ai tunda dai aka ce a ganyen, to da bayan da cikin duk ɗaya ne, ko ina ka rubuta, in ka rubuta ta cikin ganyen yaɗiyan ba wannan, misali ka samu wani ganyen yaɗiyan bai ɗauke rubutun ba, to sai ka juya ta bayan, sai ka rubuta ko? Inda wani ganyen yaɗiyan ai ƙarami ne. Yawwa, to haka ake yi. Abin da ake yi, ganyen yaɗiya ake samu guda 100 ba ɗaya. Idan aka samu ganyen yaɗiya guda 100 ba ɗaya, kowace rana ana zuwa a samu shi, kuma ba magana wai rana kaza ko kuma lokaci kaza, kowane lokaci ka ɗebo shi, kuma kowace rana lafiya lau. Sai ka zo kowane ganye, ganyen farko shi zaka mai bismillah na farko. Na farko sai ka rubuta bismillahir rahmanir rahim, sai ka rubuta sanu uka falatan, sai ka aje shi. Sai ka ɗauko wani ganyen, sai ka rubuta sanu uka falatan, sai ka aje shi. Sai ka ɗauko wani ganyen, sai ka rubuta sanu uka falatan, sai ka aje shi. Sai ka ɗauko wani ganyen shi ma, sai ka rubuta sanu uka falatan sai. Idan ciki bai ɗauka ba, a juya ba, sai a aje wancan ma, a ɗauko ganyen shi ma. A kowane ganye ɗaya dai za a rubuta mashi sanu uka falatan sai kafa ɗaya, ko sanu uka falatan sa, ko da Hafs ko da Warash, duk wanda aka rubuta yayi. In aka gama gaba ɗaya, sai a jajjaga su tun suna ɗanyen su, ko busasshe ne zai yi. To amma in busasshe ne, kaga ya nan haka, kaga ba zai daɗi ko?
Jalabi na mamaki, ku gwada wannan sirrin za ku sha mamaki.
To ɗanyen zai fi daɗin rubutu. In yana ɗanyen shi ne, sai a jajjaga shi, amma ana jajjagawa a sa a turmi a daka sosai ya daku.
Za ku ce ni na kawo muku.
Idan aka daka ya daku, sai a shanya shi. In aka shanya shi, nan da nan zai bushe da wuri. Idan ya bushe, sai a daka ya zama gari. Garin wannan tsaki-tsakin sai a aje shi. Idan aka aje wannan tsaki-tsakin, garin maganin sai ka ɗebi wanda zai maka kwana 7. Idan ka ɗebi wanda zai maka kwana 7, sai ka aje sauran wannan garin maganin da tsakin, sai ka gauraya shi, sai ka aje. Idan ka gauraya shi ka aje, wannan garin maganin za ka yi amfani da shi ne kwana 7, wanda ka ɗiba daga cikin wancan garin maganin ko? Yawwa, za ka yi amfani da shi ne kwana 7. Kamar yau misali, sai a rubuta maka sabbi hismi rabbikal a'ala kafa ɗaya, amma duk aya za a rubuta sunan yaruka. Sabbi hismi rabbikal a'ala, sai a rubuta Fulatanci, Inyamuranci, Yarbanci, Turanci, waye ne da sauransu. Idan hada Arabi zaka, idan hada Qur'ani kake so ka iya Arabi, to ka fara sa sunan Qur'anin tukuna. Ai uwa ne ko?
A babba.
Bango kenan. Wajen gidan duniya.
Sosai, har da lahira ma.
Duka duniya da lahira ai gaba ɗaya tana cikin sa. Inda an bi shi ko? Idan ka rubuta duk aya, za a rubuta sunan yarukan da kake so ka iya. Idan yare ɗaya kake so ka iya, sai ka rubuta sunan yare ɗaya, sunan yaren da kake so ka iya. Idan kuma yaruka ne da yawa, kowane yare ka rubuta shi, yare kaza, da Hausa ne, da Arabi ne, da menene zaka rubuta dai sunan, duk ba matsala ba ne. Ko da boko zaka rubuta sunan, duk ba matsala ba ne ba. Ko duk aya dai za a rubuta, duk aya ta sabbi za a rubuta kafa ɗaya, sabbin gaba ɗayanta, kafa ɗaya duka gaba ɗayanta, sai a wanke, sai ka barbaɗa wannan garin maganin, sai ka ɗan sa zuma mai kyau haka, sai ka gauraya, sai ka sha. Zuma kowace iri ce za ta yi. Gobe a rubuta kafa ɗaya, duk aya a sa sunayen yarukan da kake so ka iya, sai ka barbaɗa, ka sa zuma kaɗan, sai ka gauraya, sai ka sha. Kullum har kwana 7 ake yi. Idan ka gama kwana 7, kamar yau ka gama kwana 7, sannan kuma za a iya rubutun idan ba kusa kake da wanda zai maka ba, zai iya yi maka kafa ɗaya ya wanke ya ɗaure a leda, ya kafa ɗaya ya wanke ya ɗaure a leda, kafa ɗaya ɗaya daban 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 na kwana 7.
Jalabi na mamaki, ku gwada wannan sirrin za ku sha mamaki. Za ku ce ni na kawo muku.
Kullum sai dai kai amfani da ɗauri ɗaya a kwana 7, zaka iya wannan. Idan ka gama gaba ɗaya, kamar yau ka gama shanye shi na kwana 7, to kamar gobe Allah ya kai mu, sai ka ɗauko wancan garin maganin wanda ka aje na shi wannan ganyen yaɗiyan da ka daka, wanda ka ɗebi garin magani daga cikin shi da ka haɗa da wannan tsakin, misali tsakin abun ganyen yaɗin da ka tankaɗe, to shi kuma sai ka riƙa zuba a wuta kana turara bakinka. Bakinka zaka riƙa turarawa. In ka ɗan ɗiba kaɗan kamar da safe, sai ka barbaɗa a wuta, sai ka buɗe bakinka. Ko baka rufe ba lahiya lau, in baka rufe duk lahiya lau, in ma baka rufe duk lahiya lau, sai ka buɗe bakinka, hayaƙin na shiga bakinka. Da daddare ma zaka zuba a wuta ka buɗe bakinka, hayaƙin yana bugun bakinka, bakinka zaka riƙa turarawa. Kullum haka zaka riƙa shi har ya ƙare, ba magana ƙa'ida kwana kaza. Sannan a rana Ko da sau ɗaya kai hayaƙin, ko da daddare kaɗai ka samu kai hayaƙin, ko da safe kaɗai ka samu kai hayaƙin, duk ba matsala bane. In kana da dama ka riƙa yi da safe da daddare, in baka da dama ka yi sau ɗaya, ba matsala bane ba. In dai ka yi shi, zaka riƙa riƙe yare a rayuwarka da kuma ilimi da duk wani abu da ka sani. In kana mu'amala da yaruka inda kake, to za ka ga duk yaren da suke, za ka ga kana saurin ɗaukar shi nan da nan, in Allah ya so ya yarda. In ka ji na bada magani, kana buƙata ka ɗauka ka fati da shi, ko ka liking ko ka liking, duk ɗaya ne a wajen babu izinin sai an yi wani abu ka ɗauka da barkata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan shiga wani bidiyo cikin sabon Allah yarda. Ya Allah, yana daga dukkan shugabanni da al'umma na Najeriya da ma duwa gaba ɗaya, kowane kabila, kowane da dukkan wani kabila, ga Allah ka shirya su da suke ba daidai ba da su da Allah shirya baki da idan adam azizi da za ta same shi da aka kuskure. Malamai na Najeriya da ma duwa gaba ɗaya na kowane ɓangare, duka malaman mu ne, iyayen mu ne, din da suka wa'azi saboda bana kai, Allah ka ba mu iko aiki da shi, da suka kuskure Allah ka barka.